Abdullahi ta dawo harkar fina-finan Kannywood bayan shafe tsawon lokaci ba a ji ɗuriyarta ba. Shahararren mai shiryawa da kuma ɗaukar nauyin fina-finai Abdul Ahmad Mai Kwashewa ne ya bayyana hakan a shafukansa na sada zumunta tare da wallafa hotuna da bidiyoyin jarumar.
Kaddara ce. Kaddara ce Allah ya rubuta min, ba da gangan ne ba, ba da san raina ba. Kaddara, kaddara.
A wajen ɗaukar wani sabon shiri mai dogon zango ƙarƙashin kamfanin Abnur Entertainment. Tuni dai ganin fuskar jarumar ya ɗauki hankulan makallata fina-finan Hausa, inda wasu daga cikinsu suka fara bayyana ra'ayoyinsu game da dawowarta.
A ganina dawowanta ba wani abu ne na musamman ko kuma wani abun farin ciki ba. Duba da sabbin jarumai da kuma jarumai masu tasowa suke ba da gudumawarsu kwatankwacin wanda ake tunanin ita za ta bayar. Akwai jarumai da dama da za su iya taka rawar da ita ake tunanin za ta taka. Fatan mu dai mu masu kallo, Allah ya sa ta ƙayatar da mu.
A gaskiya mun ji farin ciki da jin daɗi na kasancewar mun ga jarumar mu, tauraruwar mu, wato Nafisat Abdullahi ta dawo cikin harkar fina-finai na Kannywood. Tabbas wannan abun murna ne ga mu masoyanta ga baki ɗaya, har ma da wayanda suke kwana biyu ba su ganta a cikin harkar fim ba. Wannan dawowar ba ƙaramin muhimmiyar rawa zai taka ba, saboda jarumar an san ta wajen yadda ta ƙware wajen iya bada abin da ya kamata a cikin harka nasu na acting. Kuma sai gashi lokaci guda an ga ɓacewarta, kuma sannan lokaci guda unexpected shi ma an ga ta dawo. Wannan abun ba ƙaramin daɗa nuna ta ta yi a idon duniya ba, kasancewar daman tun can ba wai sabuwa ba ce a harkan, ta jima a cikin harka, kawai ta ɗan ɓace ne, sai yanzu aka sake ganin ta.
Muna farin cikin dawowar Nafisa Abdullahi masana'antar Kannywood, duba ga yadda muka yi kewanta kuma muke jin daɗin acting nata. So muna mata barka da dawowa, muna farin cikin dawowar ta masana'antar Kannywood.
Shi ma a nasa ɓangaren, fitaccen mai sharhi kan masana'antar fina-finan Hausa ta Kannywood, Habibu Ma'aruf Abdu, ya yi wa Eagle Radio fashin baki kan tasirin dawowar jarumar.
A wannan dawowa da Nafisa Abdullahi ta yi a fagen taka rawa a fina-finan Hausa al'amari ne da ya motsa zukatan dukkan masoya fina-finan Kannywood, kasancewarta babbar jaruma kuma ƙwararriya, wanda da za ka lissafa manyan jaruman da aka taɓa yi a Kannywood guda biyar, ina kyautata zaton sunanta zai zo a ciki. To amma duk da cewa barinta hutun da ta tafi, rashin ganinta da aka yi ya bar babban gibi, to amma kuma zan iya cewa ba lallai ne dawowar tata ya ba ta tasiri irin na baya ba, kasancewar bayan ta tafi ɗin an samu bullowar wasu jaruman wanda kuma 'yan kallo sun riga sun saba da su kuma sun fara amincewa da yanayin yadda suke taka rawa. Ka kalli sababbin jarumai a misali irin su Fatima Hussaini, irin su Firdausi Yahaya, irin su Amina Lulu ɗin nan, za ka ga duka jarumai ne ƙwararru wanda kuma a yanzu haka ludayinsu yake kan dawo, ga irin su Momee Gombe da makamantansu. So amma idan dai wannan fim na Kaddara ya samu kyakkyawan tsari kuma ya bata damar taka rawa da nuna ƙwarewa ta musamman kamar yadda ya dace, to ina ganin ita ma ludayin nata zai dawo kan dawo kuma za ta ci gaba da jan zarenta a Kannywood.
Ana sa ran za a fara haska shirin mai suna Kaddara a sabuwar shekarar 2026, wanda ya haɗa da fuskokin fitattun jarumai irin su Ali Nuhu, Adam A. Zango, Nafisat Abdullahi, Ibrahim Maishunku da sauran manyan jarumai. Sulaiman Ibrahim Lala, dandalin fina-finai.
Wawa. Ga kinan katuwar wawiya da kikiya kawai.
Ai kai ne ɗan iska wawa.
Kai kai kai, Zahra da.
Bashi! Ki bashi ya maram.
Wai me ke faruwa ne?
Wai wannan mai macacciyar zuciyar ne zai bige ni.
An gaya masa jaka aka kawo masa da zai taɓa ki?
Gane min hanya dai, wai makaho ya so gulma.